إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثره واتبع هديه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka da muke tare da su a wannan huɗuba a wannan juma'a wacce ta yi daidai da 26 ko kuma 20 daidai ga watan Almuharram, shekara 1446 bayan hijirar Annabin Rahama alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina, daidai da 26 watan bakwan miladiya 2024. Muna jaddada sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, yau hudubar mu tana ɗauke da taken rowar abinci ga mabukata da haɗarinta a ranar alkiyama. Allah ya kare mu. ‘Yan uwa bayan Allah, muna cikin wani lokaci wanda babu ko shakka babu wani mutum ɗaya da bai san halin da ake ciki ba, halin matsi na rayuwa, hali na talauci, hali na tsadar rayuwa, hali na yunwa. Allah ya kawo mana ɗauki. ‘Yan uwa bayan Allah, wannan ita ce jarabawar rayuwa. To kuma kullun irin wannan jarabawa tana da buƙatar tambihi da faɗakarwa ga al'umman musulmi, saboda irin waɗannan faɗakarwar da tanbihin su ne suke yin ƙaidi ga mutum ya zan raɗaɗin jarabawar bai fitar da shi da'irar musulunci ba. Allah ya kare mu. Mutane da yawa zafi da raɗaɗin jarabawar, wallahi lafizansu sun yi muni, Allah ya kiyaye. Kalamansu ba su yi kyau ba, saboda akwai tsananin mummunar tuhuma ga mahalicci Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kare mu. ‘Yan uwa bayan Allah, kai tsaye huɗubar mu ta fara da godiya ga Allah, wanda shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya san asirrin da yasa yake jarabar bayi ne, don shi ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, kuma bai yi haka ba ba ce don komi ba sai don ya jarrabe mu, ya gani wane ne zai zo da kyawun aiki. Ashe kenan halittar rayuwa da mutuwa ba su da gaya manufa face kasan jarabawa ce wacce idan an zo ƙarshe za a gwada a gani shin ka ci jarabawar ko baka ci ba. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Hudubar ta biyo da salati ga mafificin annabawa Annabi Muhammad da alayen shi da sahabban shi da sauran waɗanda suka bi su bisa ga wannan tsari har ya zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, yan uwa masu albarka, sai hudubar ta fara wasiya da aji tsoron Allah. Tsoron Allah shine na farko, sannan a yi shiri don gobe ranar alkiyama. Lalle duk wanda ke raye ya sani yana da wani yini wanda yake jira ne, kuma dole sai na fuskance shi, sai ka fuskance shi, sai ke fuskance su, dukkaninmu sai mun fuskanci wannan yini, shine yinin alkiyama. Kuma yan uwa, wannan yinin ba sai an zo ba, tun nan ake shiri saboda shi.
Yana daga cikin kyawawan ayyukan da ake tanadi tun nan duniya don a fuskanci ranar alkiyama a samu sa'ida, shine a kauce marowa, musamman ta abinci. Kuma bayan ka yi ba da abinci, to idan aka zauna tare da majalisa abokan harkarka, wallahi kai abin da ka yi bai isa ba, sai ka yi wasiya ce masu ma fa akwai nauyi kansu, saboda ku kuka san abin da ke tsakaninku. Kai ka san ko tirela nawa Allah ya baka, shi ma abokin harkarka ya sani. Kai ka san store nawa kake da su, abokin harkarka ya sani. To a musulunci, ko da ka yi iyakar ƙoƙarin ka kai, wallahi bai isa ba, sai ka yi wasiya ga abokan harkarka su ma su yi. Wannan yana daga cikin abin da ake shiri da shi don a samu sa'ida gobe ranar alkiyama. Yan uwa bayan Allah, akasin haka ko Allah ya kiyaye mu, shine mutum ya tara ya yi rowa ga masu buƙata, musamman abinci, kuma a taru tare da mabukata ya zan babu wasiya, ba a yi masu, ba a kwaɗaitar da su zuwa ga wannan abin, wallahi yana da haɗari a ranar alkiyama. Allah ya kiyaye mu. To tun da shi an mawdu'in hudubar ba, bari mu shiga Alkur'ani. Alkur'ani kuma zai ɗauke mu ne ya je da mu alkiyama. Mu fara da matsayi na farko na alkiyama da Alkur'ani ya hakaito mana. Alkur'ani ya hakaito mana cewa akwai wasu mutane da za a ba littafinsu a hannun hagu. Allah ya saba mu ne ba. Malamai suna cewa idan za a ba mutum littafi ne a hannun hagu, Allah ya kiyaye, ba hannun hagun zai sa ya amsa ba, sai an tura hannun ta ƙirji ne ya hita baya, sannan ta nan zai amshi littafi ne ranar alkiyama. Jama'a, duk wanda ya ga haka shi yanzu ai ya san sakamako ne. Allah ya kare mu da kumyata ranar alkiyama. Allah ya ba da hikaye yadda za a yi a wannan yinin, a wannan matsayin. Yake cewa su fa waɗanda za a ba littafin su irin wannan yanayi, Allah ya kiyaye, su ne za a gani a filin alkiyama suna ta ƙara, suna cewa su kan inda ko kai cansu da ma ba su ga wannan ba da littafin ba, inda ma ba su san abin da suka samu na sakamako ba, da ya fi musu sauƙi. Suna ta dama a ce mutuwar da suka yi ita ce ƙarshen al'amari. Suna cikin wannan can, Allah ya ce sai su tuna da irin tarin dukiyar da Allah ya ba su gidan duniya. Sai ya ga gashi yanzu cikin wannan yanayi duk dukiyar da Allah ya bashi ba za ta amfane shi ba. Ina take? Ina amfaninta? Babu. Sai ya tuna da Allah ya bashi iko, sai ya kalli ina amfanin ikon da ya samu gidan duniya, sai ya ga babu shi, don babu amfani ne. Yana cikin wannan hargowa sai Allah ya yi umarni ga mala'iku zabaniyawa, ya ce ku kama shi. In kuka kama shi, ku yi mai ƙuƙumi, ku sa mai mari, a haɗa hannuwa da wuya a ɗaure. Allah ce sannan ku kaɗa shi cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Allah ya ce a cikin wutar ma bai isa ba, akwai sarƙar wutar jahannama. Malamai suka ce tana da zira'i, tsawon zira'in ta 70. Allah ya ce to a saka shi a cikinta. Malaman tafsiri da suna bayani suka ce yadda za a yi, ta dubura za a saka ta ta hito ga baki, tana da ƙugiya, haka za a rataye shi a cikin wutar jahannama yana dandana wannan azaba. To jama'a, duk wannan bayani da mashhadin ke yi bai faɗi min Allah ne ba. Dan uwa, saurara ka je, Allah ya tsare mu. Wai menene laifin wannan bawan Allah? Qur'ani ya ce shi wannan da kuke ji cikin wannan bala'i, abu biyu ne kawai suka ci shi. Na farko, bai yi imani da Allah mai girma ba, ɗaya kenan. Wanda duk bai yi imani da Allah mai girma ba, ba a samun ikhlasi ga al'amari ne ko alama. Laihi ne na biyu, ba ya kwaɗaitarwa ga ciyar da miskinai, ga mabukata nan birjik suna cikin yunwa, kowa ya sani, shi ma ya sani, kuma yana da ya riƙe ya yi rowa. Allah ya ce ta wannan fashi Allah ya ne shi Allah ya hin. Allah ya kiyaye mu. Ƙur'ani ya ci gaba da bayani, ya ce shi yasa Wanda duk ya zo ranar alkiyama da irin wannan laihi na rowa abinci musamman ga mabukata, ya ce to a wannan yinin ba ya da wani masoyi na kusa da zai taimake shi. Ka san yadda Allah ke son mu, ya baza masu ceto. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Akwai annabawa, akwai mutanen kirki, akwai salihai, akwai ayyukan ibadarka, akwai Alkur'ani, amma Allah ya ce shi duk wanda ya zo ma Allah da wannan laihi na yana da abin da zai taimaki wani ya ci, ya riƙe bai yi haka nan ba, ya ce wallahi shi ba ya da mai taimako, ba ya da mai ceto ranar alkiyama. Allah ya kare mu da wannan matsayi. ‘Yan uwa bayin Allah, sai Ƙur'ani ya ƙara ya ce to kaga wutar jahannamar da azabar da ka jiya, ‘yan wutar jahannama suna da abincin da suke ci, sai dai abincin kala-kala ne, kowa gwargwadon laifin da ya zo da shi gwargwadon abincin da za a bashi. Shi marowacin da adda abinci, majiyin yunwa na kusa da shi kuma ya hana mai, yana ji yana kallo, to abinci ne Allah ya faɗa, sai Allah ce su abincinsu ba wanda abincin da za su ci illa min gislinin, ruwan mikin 'yan jahannama. Allah ya ce shi kaɗai a abincinsu har abadan abada. Ruwan mikin jahannama baka san yadda yake ba, sai an kwatanta ma. A nan duniya duk abin sha abu uku ake buƙata ya kammala. Abu na farko ya zan yana da sanyi, abu na biyu ya zan yana da taste, ɗanɗano ga baki, abu na uku ya zama yana da kamshi. Duk flavor da kaga ana shiryawa don ya ba da wannan ake shirya shi. Duk wani abin kwalba da ka gani don ya ba da wannan ake shirya shi. To in an zo gisilinin, ruwa ne, abin sha ne na ruwan mikin 'yan jahannama, shi kuma sai da ya tara akasin wannan uku gaba ɗaya. Haka malamai suka fassara, suka ce in ka ɗauki sanyi, shi akasin haka gare shi, zafi, tsananin zafi gare shi, ta yadda in ka kurɓa ya kace hanji, ya kace kayan ciki su zube, kuma sai ka ƙara kurɓawa. In aka dawo wajen ɗanɗano, bala'in ɗaci, duk abin da ka sani mara daɗi ya haɗa shi. In aka dawo wajen ƙamshi kuma, munin kana kaiwa ga baki zuciya tana tashi saboda rashin ƙamshi, rashin daɗin ƙamshi, amma haka za a kwankwada ta yi. Kun san dai dalilin kwankwadar, saboda kana da abinci ga mayunwaci, har ga Allah ka sani ka hana shi abinci. Allah ya kare mu. ‘Yan uwa bayin Allah, mu bar wannan mashhadin mu koma ga wani mashhadi, shi ma Alkur'ani ya hakaito mana. Alkur'ani a wannan mashhadin yake faɗa mana cewa labari Allah Tabaraka wa Ta'ala yake bayarwa dangane da waɗanda Allah ya ba su. Su waɗanda Allah ya ba, akwai hirar da suke yi, tasu ce ta musamman, ba irin taku ba, ba irin tawa ba. Allah ya hakaito ta saboda shi wanda Allah ya ba, in ba Allah ya mai arziki ba, to wallahi sai kaje ya faɗo cikin wannan hikayar da Qur'ani ya faɗa. Ya ce su hirarsu kai tsaye take tafiya, su a wurinsu wanda Allah ke so shine wanda Allah ya ba duniya, wanda Allah ya buɗa ma a duniya shi Allah ke so. Wanda Allah bai ba duniya ba, su a wurinsu, su ganewarsu shi kan Allah ba ya so ne. Haka Qur'ani ya faɗa, kuma haka inda kana kusa da su za ka gane haka. Qur'ani ya ce shi ɗan adam in aka jaraba shi, in ji Allah, ya ba shi tarin dukiya, sai ka ji yana ta fankama, yana ta gyara riga. Mu fa wannan yanayi da kake gani, wai shi Allah ya ba shi, yana jin yana cikin wa'inda Allah ka so. Allah ya ce in ko aka jarabe shi ya rasa, za ka sha mamaki. Saboda mi yake ta tsananin raki? Saboda yana gani yanzu shi ya faɗo cikin wa'inda Allah ba su so. Shi sa hake gani in sun shiga jarabawa, jama'a, sun yi kowa gigicewa, ko ba haka ba? Wallahi sun yi kowa gigicewa, saboda su a wurinsu wannan jarabawa ta duniya wai ita ce faɗuwar jarabawa. Haka Allah ya hakaito. Allah ya kiyaye mu jama'a. Wani babban mutum ake bani labari, saboda rudu da gigicewa matsala ta same shi. Ka san faɗuwar zaɓe a wurinsu ba ƙaramar matsala ba ce, ko ƙarama ce? Ba ƙarama ba ce. Su suna lissafa shi cikin rashin son Ubangiji, sai su ruɗe. An ce babban mutum ne, ana kwasa kaya ana hita wani gida, an bar shi gidan gaban mota an ka bar mai babu kowa, amma da ya tsoye gigice sai faɗo inda ake sa awaki. Buɗaɗɗen mota ce, amma na ya faɗa inda ake ba don Allah ba awaki dai suke ɗauka nan ba.
An ce wallahi haka ake hito da shi gidan. Yanzu akwai rudu cikin wannan ko babu rudu? Wai saboda an jarabe shi a duniya te, saboda mi? Su Allah ya nuna mana yan duniya ne, duniya suka sani. In ka samu duniya, kai ka samu son Allah a wurinsu. In baka samu baka samu son Allah ba. Sai Allah ce ina, wallahi ba haka lamarin yake ba. Sai da Allah ce kalla, ya ce ai ba nan take ba. Samu jarabawa ne, rashi jarabawa ne. Ina faduwar jarabawa yake? Allah ya ce a baka kairowa, musamman mutum yana jin yunwa ka hana mai abinci. Haka Allah ya faɗa, ya ce bal la tukrimuna yatima wala tahadduna ala da'amil miskini. Jama'a, kila ana gane saƙon. Ya ce wallahi nan ne matsala take. Allah ya baka kamance da talakawa, Allah ya hore ma kamance da miskinai. Ya ce to duk wanda Allah yawa haka, wallahi shi Allah ya jaraba kuma bai ci jaraba ba. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Shi ya faɗi jarabawa, yan uwa. Sai Allah ya ce to wai me ke sa a yi haka? In har ka gane Allah ke bayarwa kuma don jarabawa, kuma ka hana ɗan uwanka da Allah bai ba ba. Allah ya ce kwaɗan duniya, su kawai suna son abin da suka tara su tara iyakar tarawa, suna son su tara hubban jamma. Allah ce to wanda ya haka bai gane kuskure ne, sai mun je alkiyama. Dama ba alkiyama muke son mu tai ba, to ku zo mu tai. Allah ce kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idhin bi jahannama yawma idhin yatazakkaru al insanu. Sai Allah ce wa anna lahu zikra. Allah ce wallahi duk wanda ya gangancin mutuwa bisa ga wannan yanayi, Allah ya hore ma kammance na ƙasa. Ya ce wallahi za ka gane kuskuren ka ne ranar alkiyama, ranar da Allah zai sauko saukar da ta dace da shi don ya yi mana hisabi. Ɗan adam na farko da na ƙarshe suna filin alkiyama. Sai Allah ya ba mala'ikun sama ta farko ikon saukowa, shi asahun su zo su yi sahu guda su zagaye mu. A yi mala'ikun sama ta biyu har zuwa sama ta bakwai, kowace mala'ika ta zo tana zagaye wata. Yanzu jama'a so a tsakiya, ni da kai, ko ba mu ba ne? To kuma nan za a hisabin. Wataƙila ina ganin dai ban yi zaton ana kubcewa ba a wannan wuri. Allah ce to nan ne mutum zai gane yi ba ya da wayo. In Allah ya hore mai, wallahi bai kyautata ba, bai ciyar da miskinai ba, bai ciyar da marayi ba. Allah ce a wannan rana ne mutum zai gane, sai ya yi tunani, ya gane ashe bai wa kai ne dubara ba. Sai Allah ce to ina amfanin tunanin rannan? Jama'a, yana da amfani? Wallahi ba ya da amfani. Tunanin rannan ba ya da amfani, ba ya da amfani. Allah ya kare mu da dana sanin da ba ta da amfani. Yan uwa bayan Allah, wannan ita ce mummunan dana sani. Allah ya kiyaye mu. Inda za ka gane wai me ya kai shi da wannan mummunar dana sani, rowa ce. Allah ya bashi abin da zai taimaki wani ya kiya. Sai aya ta gaba ta ce ya kulu ya laitani qaddamtu li hayati. Nan zai dibi abin da Allah ya hore mai, sto sto dukiya, sai ya ce kai cona, inda na san haka wannan rana za ta zo, wallahi da na raba ma mutane anguwa abincin nan, da na raba ma mutanen karamar hukuma abincin nan, da na raba ma mutanen jiha abincin nan, wallahi da ban ban mutanen ƙasa da yunwa ba. Jama'a, wannan da na sani tana amfani? Wallahi ba za ta yi amfani ba. Allah ya kiyaye mu. Yan uwa bayin Allah masu albarka, mashahid na ranar alkiyama suna da yawa waɗanda suke gwada haɗarin rowar abinci ga talakawa, ga wanda Allah ya hore ma ranar alkiyama. Allah ya tsare mu. Kai ɗin gurungum wannan yanayi shi ke sa a sa mutum wutar saƙar. Allah ya tsare mu. Kai da jin saƙar ka san akwai matsala. Ƙur'ani ya hakaito haka, ‘yan aljanna idan sun yi aljanna, Allah ya sa muna. Allah ya ce za a ba su dama suna tattaunawa da juna saboda barka barka. Ai haba, wanda ya shiga aljanna ka ai ka san dole san barka. Allah ka sa muna ciki. Cikin tattaunawar har sai su ga ina wane, ina wane, ina wane, waɗanda ake wa wa'azi gidan duniya suna ganin masu wa'azi haba ba su san yadda yanayin yake ba ne, saboda suna ganin masu wa'azi ba wayayyin mutane ba ne, ba su gane al'amarin ba ne, shi yasa ka dai ba su kawai. Sai a gaba a gansu aljanna ba, sai a ce suna ina? Sai a ce suna wutar jahannama, ko kuna son ganin ku a ganin su? Sai a ba su dama, suna ganin su kai tsaye, Allah zai ba su dama su yi magana da su. Wanda ka yi ma wa'azi ya bijire, sai 'yan aljanna su tambaye su ma salakakum fi saqar.
Mu fa muna cikin ni'ima, ku me ya kawo ku nan? Kun san amsa da za su baye? Lam naku minal musallina wa lam naku nud'imul miskina. Wannan shine kawai. Muna da an ce mu bayar mun ki. Ga abin an tara, ga shi nan, ga masu jin yunwa nan suna faɗuwa, suna mutuwa. Jama'a, ina ce haka na yi ƙarya? Wallahi ban yi ƙarya ba, amma akwai masu abin ko babu? Wallahi jama'a, wannan al'amarin shi a hakika. Mu bar Qur'ani, mu je ga sunnan Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ingantacce na Abu Huraira. Abu Huraira ya rawaito, Annabin rahama alaihi salatu wassalam yake cewa ranar alkiyama akwai mutane guda uku da za su shiga tsananin azabar da Allah ko magana bai yi da su, magana ta rahama. Daga cikinsu manzon Allah ya ambaci guda, shi an mahallin shahid, wanda Allah ya ba falalar ruwa, yana kan hanya cikin jeji, ya sha ya ƙoshi, ga ruwan nan, shi yanzu baya da buƙatar su, sai ga wani mabukaci yana shishsheka yana buƙatar ruwa, amma ya hana mai ruwan nan. Ranar alkiyama sai ga shiga aljanna, sai Allah ce, kaga aljannan nan da taka ce, amma yanzu na hana ma falalata, saboda falalar da na baka ranar alkiyama ga ta baka komi da ita, amma ka hana bayan Allah. To yau ma aljanna dai ka san ban da Allah na da buƙata da ita. Ya ce wallahi wa da kai haka zan maka. Jama'a, Allah ya sa a gane saƙon. Saƙon yana isa dai ko? Wallahi tallahi gyara gare mu, yan uwa bayan Allah. Duk bayanan nan magana ce ta wanda Allah ya ba dukiya, tashi ce ta halal, tashi ce ta halal. To dan uwa, ina wanda Allah ya tara ma dukiya al'ummar ƙasa yasa ya daɗe bai bayar ba? Yanzu ina ka aje shi? Ina wanda Allah ya ba dukiya al'ummar jiha ya daɗe mutane na mutuwa da yunwa, ina ka yi da shi? Ina wanda Allah ya ba dukiya al'ummar ƙaramar hukuma ya taskace shi kada ya mayar tashi, talakawa na mutuwa da yunwa, shi yanzu ina ka kai shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal baghi وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، قوموا إلى الصلاة يرحمكم الرحمن الرحيم.